Littafin Taskar Ajali na tara, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sani da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake cewa masu sauraro salamu alaikum. Idan kuna biye da mu, mun karanta muku littafin Taskar Ajali na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar da na shida da na bakwai, kai idan ba ku manta ba har littafi na takwas mun karanta. To yanzu za mu shiga littafi na tara kuma littafi na ƙarshe. Idan ba ku manta ba, a littafi na takwas ya ƙare ne a inda sarki ya kira wasu jarumi Darusi da Gimbiya su Zaina, ya yi musu kwatancen gidan attajiri Damnash da kuma kwatancen kamanninsa, ya ce su yi maza su je can masaukin nasa su yi bincike a kansa sosai domin yana zarginsa. Nan take kuwa su Zaina da Darusi suka hau dawakai suka zabure zuwa hanyar da za ta kai su can bayan gari inda gidan attajiri Damnash yake. Ashe Salira da Yazirina na laɓe a can gefe ɗaya suna kallon abin da ke faruwa. Ko da suka ga su Darusi sun tafi, sai su ma suka yi ɓadda kama, suka yi shiga irin ta 'yan kasuwar garin, suka rinƙa bin sawun dawakan su jarumi Darusi a ƙasa ba tare da su jarumi Darusi sun san ana biye da su ba. A na littafi na takwas ya ƙare, yanzu za mu shiga littafi na tara kenan. Al'amarin Mujahid kuwa, lokacin da fada ta watse kowa ya kama gabansa, sai ya yi sauri ya koma cikin gidan sarautar. Bai zame ko'ina ba sai masaukin su jaruma Salira. Da yake dakarun da ke tsaron wajen sun san shi kuma suna ganinsa tare da jarumi Darusi, babu wanda ya tsayar da shi ko ya tuhume shi akan dalilin da ya sa zai shiga cikin turakarsu. Ashe jarumi Darusi ne ya umarce shi da ya shiga cikin turakar tasu ya bincike kayansu gaba ɗaya, idan ya ga waɗannan taswirori na zuwa kogon Taskar Ajali ya ƙona su. Ba komai ba ne ya sa Darusi ya yi wannan tunani ba face ya ji a jikinsa cewa akwai wani maƙiyi a ɓoye wanda ya shigo cikin gari domin farautar waɗannan taswirori. Kai tsaye Mujahid ya kunna kai har zuwa cikin ƙuryar ɗakin barcin su Salira. Ya shiga ya buɗe akwatunansu da dukkan jakukkunansu yana bincike. Sai da ya zazzage komai, amma ko alamar taswirorin bai gani ba. Nan take ya shiga mayar da komai inda yake cikin hanzari. Yana cikin wannan hali ne ya juyo motsi takun sawu an durfafo ƙofar ɗakin. Nan take hantar cikinsa ta kaɗa, ya firgita ainun. Bai san sa'ad da ya buɗe ɗaya daga cikin manyan akwatunan ba, ya shige ciki ya kulle kansa. Kawai sai ya tuno da wata addu'a wadda ya ji Darusi na yawan karanta ta da daddare don neman tsari daga sharrin mutum da aljan. Kawai sai ya kama karanta ta a cikin zuciyarsa, duk da ya san cewa bai karɓi addinin Musulunci ba a wajen Darusi. Ashe kuwa ba wani ba ne ya durfafo wannan ɗaki ba face Sarki Damnash. Maimakon Damnash ya buɗe ƙofar ɗakin ya shigo, kawai sai ya ratso ta cikin garu kamar yadda danshi ke ratsa ƙasa. Take ya bayyana a tsakiyar ɗakin. Cikin hanzari ya shiga buɗe jakunkunan da akwatunan, ya yi ta bincike yana neman waɗannan taswirori guda uku, har ya zo kan akwatin ƙarshe wacce Mujahid ke ciki. Bai ga komai ba. Ko da ya buɗe wannan akwati ƙarshe sai ya ganta wayan, babu komai a cikinta. Hakika Allah shine sarkin iko kuma shine mai yin yadda ya so. A zahiri idan Damnash baya ganin Mujahid a cikin akwatin, amma kuma a baɗini ga Mujahid nan kwance a cikin akwatin. Gaba ɗaya jikinsa na karkarwa saboda tsananin razanar da ya yi, saboda ya tabbatar da cewa ko ma menene ya shigo ɗakin yana daga cikin maƙiyansu, kuma in dai ya yi arba da shi sai ya kashe shi. Ba komai ne ya hana Sarki Damnash ganin Mujahid ba face ƙarfin addu'ar da yake karantawa a cikin ransa. In ba don wannan hijabi da Allah ya sa tsakaninsa ba, da ko sautin bugawar zuciyar Mujahid da ke fita daga cikin akwatin ya isa ya tona masa asiri. Amma sai Allah ya dodar da kunnen Damnash, bai ji ba Tabbas addu'a ita ce babban makami mai tarwatsa azzalumai. Cikin matuƙar ƙarfin hali Mujahid ya ɗago kansa domin ya ga kowane ne wanda ya shigo cikin ɗakin. Ai kuwa yana ɗago kansa ya yi arba da Sarki Damnash a tsaye yana huci da kumburi tamkar baƙin kumurci saboda tsananin baƙin cikin rashin ganin waɗannan taswirorin. Haka dai Damnash ya yi ɗuru-ɗuru, sannan ya sake ratsawa ta cikin bango ya fice daga cikin ɗakin. A sannan ne Mujahid ya yi doguwar ajiyar zuciya tamkar wanda ya kuɓuta da ƙyar daga cikin bakin kura. Kawai sai ya dafe ƙirjinsa da hannayensa biyu ya ce, "Godiya a gare ka ya Ubangijin Musulunci, tabbas kai ne kaɗai Ubangijin da ya cancanci a bauta masa." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Mujahid ya fito daga cikin akwatin da sauri ya fice daga cikin ɗakin. Sarki na zaune a can ɗakin gani shi kaɗai, sai ga wani hadimin attajiri Damnash ya shigo tare da dakarun sarki suna masu yi masa jagora. Ko da ganin hadimin sai sarki ya buga tsaki ya dube shi a fusace tun kafin ya risina ya gaishe shi, yana mai daka masa tsawa ya ce, "Ina mai gidan naka, saboda me za a aiko ka shi ya ƙi zuwa nan da kansa?" Ko da jin wannan tambaya sai hadimin ya zube a ƙasa kamar zai yi wa sarki sujjada, jikinsa na karkarwa ya ce, "Ka gafarce ni ya shugabana, ya sarkin sarakuna, ka yi sani cewa tun daren jiya zazzaɓi ya kama shi, don haka a kwance ke bai sami ƙarfin fitowa ba." Ko da jin haka sai sarki ya yi ajiyar zuciya ya ce, "To shikenan, ka saurara a nan ka jira, zan aiko da kuɗin hajarku ka kai wa shugaban naku." Ko da gama faɗin hakan sai sarki ya miƙe tsaye ya fice daga cikin ɗakin ganin, yayin da hadimin ya yi ta godiya. A can gidan attajiri Damnash, jarumi Darusi da Gimbiya Suzaina na isowa ƙofar gidan ka jalin zamin dawakansu suka tsaya cak, sannan suka sako daga kan dawakan nasu suka ɗaure su a jikin dirkar gini. Faruwar hakan ke da wuya sai suka ga an buɗe ƙofar gidan, sai ga wannan hadimi na Damnash wanda ya ce da shi ya yi irin shigarsa ya fito, fuskarsa cike da gashi, idonsa guda liƙe. Shi dai wannan hadimin yana matuƙar kama da Sarki Damnash, hatta tsawonsa da kaurin jikinsa ya zo iri ɗaya da na Damnash. Abin da ya bambanta su kawai shine shekaru. Shi wannan hadimin matashi ne ɗan shekara 25 zuwa 30, shi kuwa Sarki Damnash ya haura shekara 45. Ko da jarumi Darusi ya arba da wannan hadimi a karon farko sai ya zabura ya zara takwabinsa domin a zatonsa Sarki Damnash ne. Amma da ya ga cewa hannayensa biyu ne lafiyayyu, kuma ya lura da cewa ai matashi ne, shekarunsa ba su kai na Sarki Damnash ba, sai ya sauri ya mayar da takwabin tasa cikin kufenta, ya dubi hadimin ya ce, "Mun zo ne mu yi bincike a cikin wannan gida naku bisa wani abu da muke zargi." Ko da jin wannan batu sai hadimin ya yi murmushi ya ce, "Ai babu matsala, ko za mu je ku yi bincikenku, amma ina mai tabbatar muku da cewa babu wani abin laifi da za ku gani, domin sarkinku ma ya zo da kansa tare da dakarunsa sun bincike komai da ko'ina a cikin wannan gidan." Sa da jarumi Darusi ya ji wannan batu sai ya murmushi. Ai ka san shi bincike in dai ba a gama shi ba, ba a gajiya da yinsa. Nan take Darusi da Suzaina suka kunna kai zuwa cikin gidan, wannan hadimi na biye da su a baya. Da shigowarsu suka ga sama da dakaru 100 a zazzaune suna ƙura musu idanu. Rabon jarumi Darusi ya ga manyan mutane masu tsawo, kauri da ƙirar sadaukantaka haka kamar waɗannan tun a baya can cikin wani daji da ya shiga a yankin ƙasar birnin Rum kimanin shekaru 5 da suka gabata. Kallo ɗaya suka yi wa dakarun shi da Suzaina suka san cewa in dai yaƙi za a yi da waɗannan mutane to fa sai abin da hali ya yi, ko za su sami nasarar hallaka su, amma bayan sun sha baƙar wahala, ko kuma idan sun sami taimakon Allah, ba dai jarumtarsu da ƙarfin damtsansu ya cece su ba. Abinka da wanda ya dogara da Allah. Ba tare da shakkar komai ba Darusi da Suzaina suka shiga aikin bincike har sai da suka gama duba ko'ina da ke cikin gidan, amma ba su ga wani abin laifi ba. Har Darusi da Suzaina sun juyo za su fito daga cikin gidan, Sai suka ji sautin faɗuwar wani abu daga cikin wani ɗaki. Kawai sai suka juyo da nufin su koma ɗakin, amma sai waɗannan dakaru masu ƙirar mutanen farko suka miƙe tsaye suka yi musu ƙawanya. Sai gashi Darusi da Suzaina sun zama 'yan ƙanana tamkar 'yan tsaki a gaban muzuru. Babban hadimin mai kama da Sarki Damnash ya dubi su Darusi a fusace ya ce, "Me kuma za ku koma ku duba alhalin kun gama duba ko'ina?" Darusi ya ce, "Ai duban da muka yi ɗazu ba ko'ina a cikin gidan nan muka duba ba, saɓanin ku da kuke zaune a nan, kuma babu ɗakin da ba mu shiga ba mun caje shi, amma yanzu mun ji motsin mutum a cikin wannan ɗaki, don haka dole ne mu koma mu ga kowane ne." Kafin Darusi ya gama rufe bakinsa, tuni waɗannan dakaru sun zara makamansu. Kawai sai hadimin ya dubi jarumi Darusi da Suzaina ya ce, "Idan kuna son ku je ku duba abin da ke cikin wancan ɗaki, sai kun fara kawar da waɗannan jama'ar tamu." Kafin Darusi ko Suzaina ɗaya daga cikinsu ya ce wani abu, tuni dakarun sun afka musu, an rugunsume da masifaffen yaƙi mai tsananin ban tsoro. Ni dai Najib komawa gefe na yi ina kallo. Ashe dai kan rufin wannan gida Salira da Yazirina ne a kwance suna leƙen duk abin da ke faruwa ta cikin wata ƙaramar ƙofa. Ko da suka ga yaƙi ya ɓarke tsakanin su Suzaina da waɗannan mugayen dakarun, sai suka yunƙura da nufin su duro ƙasa daga kan rufin gidan, amma sai suka ji an doko su sun faɗo ƙasa tim a matuƙar galabaice. Kafin su yunƙura su tashi, tuni irin waɗancan samudawan dakarun kimanin su 40 sun turmushe su da ƙarfin tsiya, sun rufe su da raga kuma sun watsa musu hodar barci. Take suka ɓingire ƙasa suka kama sharar barci. Lokacin da aka rugunsume da masifaffen yaƙi tsakanin su jarumi Darusi da waɗannan samudawan dakaru, ya zamana cewa ana kai wa juna sara da suka cikin zafin nama, juriya da bajinta. Sai hankalin Darusi da na Suzaina ya dukunzuma aino, ba don komai ba sai saboda sara da sukan baya tasiri a jikin dakarun, kuma duk ƙarfin naushin da bugun Darusi, dakarun shanye shi suke tamkar shafar su suke. In ba don su Darusi suna da matuƙar zafin nama ba fiye da dakarun, kuma sun iya yaƙi matuƙa ba, da farar ɗaya dakarun za su gama da su. Su dai waɗannan samudawan dakaru, musamman Sarki Damnash, ya je ya yi hayar su daga can birnin Rum, kuma ko kaɗan ba sa aiki da tsafi face tsagwaron ƙarfi da kuma maganin tauri na saiwoyin bishiyoyi da itatuwa da suke sha. Su dai waɗannan dakaru an ba su hayan yaƙi ne na musamman tsawon shekaru 8, wanda ya sa har suna iya shafe sa'a 24 suna yaƙi ba tare da sun gaji ba. Sai da Sarki Damnash ya biya dinare miliyan 1,000 sannan aka ba shi waɗannan dakaru su 140. Farko gwajin da aka yi wa waɗannan dakaru bayan sun gama karɓar horon yaƙinsu na shekara 8, wani birni mai suna Baitul Hurus aka tura su a shirin su kashe gaba ɗaya mazajen garin, su kama matansu da yara a cikin kwanaki 3 kacal. Tabbas ƙarfin damtsen waɗannan dakaru da juriyarsu ta yaƙi ta wuce gaban kwatance. Ana cikin yin wannan baƙin artabu ne ɗaya daga cikin samudawan dakarun ya shammaci Suzaina ya zabga mata wawan naushi a ciki. Saboda ƙarfin naushin sai da ya sa jaruma Suzaina ta yi sama ta bugu da ciki a matuƙar galabaice, tana zubar da jini da hanci da baki. A sannan ne samudawan dakarun su da yawa suka ɗaga manyan addunansu za su kididdiba Suzaina. Ko da jarumi Darusi ya ga abin da ke shirin faruwa, sai ya ƙwala kabbara da ƙarfin gaske kuma ya daka tsalle sama daga inda yake gumurzu tamkan an harbo shi daga cikin kibiya.